Makasudi ina son in shaida mai cewa na farko dai tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatiman Sokoto, kuma ministan tsaro ƙarami na Najeriya, ba sa'an shi bane kuma ba abokin shi bane. Babu inda aka ce dan jam'iyyar APC ya goya ma dan jam'iyyar PDP baya. Idan ka yi haka, ka yi anti-party. Kaga ka nuna kada a zaɓe ma kwata-kwata mai girma Malam Ashek Dr. Abdulaziz Yari, kada a zaɓe shi. To wannan ita ce soyayya? Wannan ita ce ka mance da ka same mu a Government House yana gwamna? Ni ina ciki, na san ka sani na ƙwarai, na san abin da ya baka. A Abuja sai ka buge kahuna da dogon jallabiya ke shigowa. Kaga wannan magana ta yi muni, domin ina da yakinin cewa duk cikin wanda kake manga kalami babu wanda bai fi ƙarfin ka ba, kuma babu wanda ɗansa bai zama enough mature ba, kuma yana jin abin da ka faɗi. Sannan kuma da tijan ga ko a dukiya ko a ilimi ko a wani abu, wallahi na san sun fi ka. To irin wannan kalamai haka ce wai wannan gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, gwamnatin jam'iyyar APC, wai baya da za a yi da su. To kai da awwa, meye matsayinka a jam'iyyar APC? Wani mukami ka riƙa a matakin ƙasa ko a matakin jiha? Shi nake so ga ni zan gaya maka, na riƙa mukami kamar na faɗa maka na National Provost 1 APC Youth Caucus ta ƙasa, shine mai tsawatawa na ƙungiyar rundunar matasa ta ƙasa na jam'iyyar APC. Har yanzu ina bisa wannan kujera. Maganar motoci da Ɗan Bilki Kwamanda ke yi, wannan magana ba daidai ba ne, saboda gwamna kamar yadda na faɗa ma, na ma bayani da baya, haka abin yake. Sai kuma magana da aka zo ake cewa wai Ɗan Bilki Kwamanda ce wai bai yi aiki ba. Mutumin da ya isko muna cikin masifa da tun Najeriya babu wanda a cikinta ta jefa Qur'ani cikin shadda cikin masai. Duk Najeriya ta system ba wanda a cikin wannan matsala. Wai ya taho ya yi, Allah ka kare littafin shi, amma sai in shugaba shi ma zai ba da tashi gudunmawa. Abdulaziz dai da Bello Matawalle. To alhamdulillah, sai kuma wata matsala da ke faruwa a faɗin jihar Zamfara, wanda kai Ɗan Bilki Kwamandan shiririta baka san wannan abu na ma'aikata wanda suka yi aiki da tsohon gwamnati. Wannan ma'aikata ne, suna da haƙƙi. Ka zo ka rubuta ka aje ka yi aiki da gwamnati, in kuma aka ƙare ka dawo ka rubuta ka dawo ma aikinka. Sun yi bi duk ƙa'idodin da za a bi na shiga waccan gwamnati da kuma ta yadda aiki, kuma sun dawo sun aje sun zo, amma an kasa biyan su, amma kasa ansa su. Kullum sai a ce kaza za su yi, kullum sai a ce kaza za su yi, an kasa. Akwai ma wasu ma'aikata yanzu ba a biya su ba, in baka sani, wanda su thumbprint ne, su ma sun yi thumbprint, sun yi thumbprint har hannunsu ya lankwashi.
A masu kallon mu, barkan mu da haka. A hali yanzu muna tare da ɗaya daga cikin mashahurai 'yan kasuwa a jihar Zamfara kuma 'yan siyasa a jihar Zamfara, wato Honorable Bashir Namada Ataka, a sarkin mota na tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman daular Usmaniya, kuma sakataren jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kuma babban mai tsawatarwa na rundunar matasan APC na ƙasa baki ɗaya, wanda a wannan rana ya zo a wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV, kusan baki ne cike da maganganu. An ce waƙa baki mai ta hi daɗi. Za mu so mu fara sanin cewa me kake tahe da shi ya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Al'ummar Najeriya da jihata ta Zamfara, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato makasudin in zo wannan gidan talabishin na Mai Biredi TV mai albarka domin in mai da martani ga wani mutum da ake kira Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, wanda ke zaune a garin Kano, wanda yake kwana biyu da suka wuce na ji yana ta maganganu daban-daban, wanda yake ban so in yi magana ba, saboda na farko dai na san halin da jihar Zamfara take ciki, 14 local government, 19 emirate, kuma na san matsalolin da muke ciki. Na farko zan yi jaje da ta'aziyya bisa ga al'amuran da ke faruwa a faɗin jihar Zamfara, more especially a karkara daban-daban, 14 local government, 19 emirate a jihar mu ta Zamfara. Mutanen da itila'i ya sama, wasu an kashe su, wasu na can hannun 'yan ta'adda, Wasu kuma an raunata su, wasu an kwashe musu dukiya. Ina fata waɗanda na riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ka yaye musu kurakuransu, Allah shi karɓi shahadarsu. Waɗanda na jikkita da ke asibiti da gidajensu, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Waɗanda na rasa dukiyoyinsu bangarora daban-daban, more especially a karkara, Allah ka mai musu da maficin alheri. Wannan shine abin da zan fara da shi don shi ke damun mu a nan jihar Zamfara. Na biyu, abin da na so in ji ga shi Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda shiririta, cewa ya zo ya mana jaje ko ya tausaya ma jihar Zamfara, more especially mutanen karkara. To amma sai na ga ba shi ne gabansa ba. Abin da a gabansa shine cin mutuncin masu mutunci, wanda yake duk wanda Allah ya ɗaukaka mai mutunci, to dan adam bai isa ya ci mutuncin shi ba. Makasudi ina son in shaida mai cewa na farko dai tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatiman Sokoto, kuma ministan tsaro ƙarami na Najeriya, ba sa'a shi ba ne, kuma ba abokin shi ba ne. Kuma in hat akwai kyautata da mutunci, ya kamata ya mutunta mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara. Makasudi in faɗi haka, idan ka ce kai masoyin jam'iyyar APC ne, kuma ka ce nasarar ta kake buƙata, to duk wani dan jam'iyyar APC a constitutionally abin da ake so ka mishi fata alheri. Sannan in ya yi kuskure, ka kira shi ko ka same shi ka faɗa mishi abin da kuskuren shi domin a gyara, domin ita jam'iyyar APC ta ci gaba. Sannan na biyu, abin da ke son gaya ma Dan Bilki Kwamanda cewa rawar da tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin ministan Najeriya, His Excellency Bello Muhammad Matawalle, ya taka a 2023 akan harkar zaɓe, matakin shugaban ƙasa, matakin jiha ta yi, ina da tabbacin cewa idan an kasa shi kashi 100, Dan Bilki Kwamanda baka kwashi kashi 20 ba, baka iya kwasa kashi 20 akan wannan. Sannan soyayya da kaga cewa shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu Asiwaju yana ma mai girma ƙaramin ministan tsaro, to bisa ga jajircewa shi ne da irin rawar da ya taka a 2023 akan harkar shi ta jam'iyyar APC. Wannan shi ne. Kamar yadda kake ta faɗa, Ɗan Bilki Kwamanda, cewa ko yaushe sai ka fito kana cewa a jihar Zamfara kana ɗan jam'iyyar APC, a zaɓi ɗan jam'iyyar PDP, ko a zaɓi ɗan takarar PDP, ko a zaɓi PDP. Wannan ba daidai ba ne. Kuma a constitutionally na jam'iyyar APC ta ƙasa ta Najeriya, duk wanda ke irin wannan, na sani kuma ina da constitution a hannuna wanda aka yi amending a 2012 domin an yi gyara, an yi amending wani a 2014, amma wanga wanda aka gyara yanzu babu inda aka ce dan jam'iyyar APC ya goya ma dan jam'iyyar PDP baya. Idan ka yi haka, ka yi anti-party.
2022 kenan ko?
Eh, 2022 ka yi anti-party. Ko da kake son ka ce a ce ma kai ba anti-party kai ba, duk wanda bai gaya ma cewa kai anti-party ba, a hakikanin gaskiya bai diba kundin tsarin constitution na APC na Najeriya ba. Don haka, don su waɗannan mutane guda biyu da kake kira karnan farautar mai girma tsohon gwamna ko kuma ministan tsaro, ko ka ce 'yan koransa, to tsakani da Allah ba kai musu adalci ba. Ina da dalilai daban-daban. Na farko dai, mutane ne 'yan Zamfara. Sannan ko a Zamfara, Honorable Dr. Suleiman Sha'abu Shinkafi, sarkin shanun Shinkafi, dan local government ɗin Shinkafi ne, kuma yana da magoya baya 100%, kuma yana taimaka musu, kuma gwargwado yana iya bakin abin ƙoƙarin da yake akan jam'iyyar APC domin ta samu nasara. Haka zalika Honorable Comrade Anas Abdullahi Kaura, Madakin Kaura, shi karan kan shi dan jihar Zamfara ne, kuma dan garin Kauran Namoda ne, kuma mun san irin rawar da ya taka a jam'iyyar mu ta APC, ba ma ya taka, yake kan takawa a kai da jam'iyyar APC za ta samu farin jini. Kuma mun san irin taimakon da ya ma matasa gwargwadon hali. Sannan gwargwado yana da magoya baya 100% a lokacin gaman tashi ta Kauran Namoda. To kaga waɗannan mutane sun rinka mukami a tafiyar mai girma tsohon gwamna His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun. Wannan SA ne, special advisor Na tsohon gwamna kuma ministan yanzu na tsaro ƙarami. Wannan shi ma special advisor ne na mai girma tsohon gwamna, His Excellency Bello Muhammad Matawalle Maradun. To ga ka ce musu bakon haure a Zamfara, to ni gaskiya ba zan yarda da wannan kalamin naka ba. Ka gaggauta gyara kalamanka, domin da yadda Allah da ikon Allah, Honorable Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi bai rasa mutum 500 masu goya mai baya a yankin Shinkafi. Haka zalika Honorable Comrade Anas Abdullahi Kaura bai rasa magoya baya 500 a yankin Kaura Namoda. Kuma kuɗin da ya batat da irin taimakon da ya masallatai da makabartu da gajiyayyu da marayu, ba zan iya lissafa kuɗin da wannan mutane suka kashe ba. Don haka ina ƙalubalantar ka da cewa su ba 'yan kura ba ne, su 'yan siyasa ne, kuma 'yan siyasa na ƙwarai, kuma 'yan siyasa ne wanda ba su anti-party. Idan kana son su, kana ƙaunar su, kana son siyasa su, to ka zaɓi jam'iyyar APC, ba irin ka ba. Wannan shine cewa kana son mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Malam Alshek Dr. Abdulaziz Abubakar Yari Shatiman Mafara, ka ce ba ka son mai girma tsohon gwamna His Excellency Bello Muhammad Matawalle Maradun Shatiman Sokoto, to baka san wainar da ake toya a jihar Zamfara ba. Makasudi, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanita na Zamfara ta Yamma, Malam Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara, ya kira duk wani ɗan jam'iyyar APC da faɗin jihar Zamfara baki ɗayansu, kuma ya neme su, ya durƙusa, ya nemi alhamar cewa a zaɓi His Excellency abokin shi, aminin shi, Bello Muhammad Matawalle Maradun, don duk abin da ya zo ya wuce, bai wucewa ta wuce. Ba ka hana ɗan siyasa da farfaganda. Siyasa farfaganda ce.
Muna da bambanci.
Mu fahimci Ra'ayinka muke so mana.
Ni ra'ayina, abinda a ra'ayina, a sulhunta. Ni ba ni ba Ba a ma yi kai can wa ni ka bari ga nan ka rubuta.
In sulhu yawa zai bar ma wani. Siyasa wa kake yi, so ya kamata ka yadda akwai abin da bai yi.
Wai abin da kaka nuhi cikin su wa zai ban mu wani?
A siyasa, eh. Wani ɓangare zai bar ma wani APC.
Ai kowa ya faɗo ciki. Ni na san abin da nake yasa nake wannan magana. Yadda ka shi dai Abdul, shi dai mai daraja gwamnan jihar Zamfara president, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Bardan ƙasa Hausa, bai ribas. Mun haɗo kenan.
To shi kuma su kuma wanda kun kai in kun kai musu ci da ƙarhin kamar yadda suke zargi.
Shi kuma waɗanda muka Shi ko mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Abubakar Yari.
Waɗanda kuka isko ai ba shi da yake magana ba. Zaka ji 'yan ɓangaren
Ai shi a jigo. Ai shi a kiyu ɗinta.
Ba za ka hana ɗan siyasa da ajandodi ba. Tana sa farfaganda kuma tana da ajanda. To duk wancan abu da aka yi, mu a faɗin jihar Zamfara tsakanin Excellency Malam Arshad Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, sanata na Zamfara ta Yamma, da kuma shi ministan tsaro na yanzu na ƙasa, an yahe ma juna. Kuma ɗan Zamfara kowa ya san haka, ɗan siyasa an san abu guda ake. Duk cikin su wanda ka ce baka su duba ka san guda. Don haka ina gyara ma kalamanka da cewa mu yanzu abu ɗaya muke, kuma abin da muke buƙata haɗin kai a jam'iyyar mu ta APC. Amma ka fito da kanka ka yi wasu maganganu ga lokacin da mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Abubakar Yari Shatiman Mafara yana neman kujera ta Senate President. In baka mance ba, in tuna maka, ina da bidiyo din. Bidiyo ɗin nan za a sa shi yanzu ka ga me ka faɗa akan shi, shin soyayya ce ko ƙiyayya ka nuna ma mai girma Abdulaziz Yari kamar da kake faɗi yanzu a kafa sadarwa. Wannan bidiyo direct ka hito hili ka ce a zaɓi kudu maso kudu, ka zubar da arewa maso yamma, wanda yake wannan ba daidai ba ne. Babu inda constitution na fatin jami'ar APC na ƙasa ya ce dole dole sai an zaɓi ɗan takarar Senate President daga kudu maso yamma. Babu inda constitution ya ce. Sannan Abdulaziz Yari Abubakar, Mala Alshak, ba shedanci ba ga irin kalaman da kawai kace shedanci ne wani ya hito daga arewa maso yamma ya ɗi kujerar Senate President. Neman haƙƙi wajibi ne, constitution bai hana ba, kundin tsarin mulki na Najeriya bai hana ba. To amma ka kira shi da shedani ko kuma shedanu, kuma ka kira shi da cewa su ba 'yan son zaman lafiya ba ne na Najeriya. To gwada man soyayya da kake ma mai girma Mala Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, gwada man da so kai tsaye. Ina da bidiyo kace a zaɓi Sanata Akpabio, ka dawo kace a zaɓi Sanata Barau Jibrin, Barau Jibrin.
Kowa yanci ba. Kuma su waɗanda suke neman wannan Senate President, mu muna ganin cewa masu girma sanatoci, kar ku yadda da kururuwar shaidanu irin waɗanda suke neman biyan buƙata tasu ba biyan buƙatar Najeriya ba. Muna fatan.
Mu ma mun roƙe ku a matsayina na ciyaman na Arewa Media Group Organization, don girman Allah ku ba da haɗin kai inda Najeriya za ta zauna lafiya. Ku zaɓi Akpabio tare da mataimakinsa mai girma Sanata Barau Jibrin. Su ne ingantattu, su ne mutane waɗanda za su kula da buƙatun ƙasa da buƙatun 'yan ƙasa, su kula kuma da 'yancin kowa. Amma waɗannan 'yan kiɗan ka na jiyo masu neman Senate President don buƙatar kansu, ku rabu da waɗannan. Waɗannan ba masu biyayya ba ne, kuma ko da idan sun zama za su haddasa tashin hankali a ƙasar Najeriya.
Kaga ka nuna kada a zaɓe ma kwata-kwata mai girma Malam Ashek Dr. Abdulaziz Yari, kada a zaɓe shi. To wannan ita ce soyayya? Wannan ita ce ka mance da ka same mu a Gamma House yana gamna? Ni ina ciki, na san ka sani na ƙwarai, na san abin da ya baka. A Abuja sai ka buge kahuna da dogon jallabiya ke shigowa ya loda ma, muna zaune manyan kaya, ka zo ka wuce muna zama mu haƙuri muke yi, an gadan muna haƙuri da ƙana'a da sauran abubuwa. To ka zo ka ce kana yabon mai girma tsohon gwamna Malam Ashar da Abdulaziz Abubakar Yari, kana suka His Excellency Bello Muhammad Matawalle Maradun, kamar ka je gulbi ne ka yi nuta mun ta kauri. Mutum ya ta gulbi sai ya nuce cikin gulbi, sai ya baro ɗoyin shi waje. To haɗa ma yayi? To wannan duk bayan da haka kana yi ba kana burge Malam Alshad da Abdulaziz Abubakar Yari ba ne. Wallahi kana ƙara ɓata miyar ka ne gare shi, kana ƙara ɓata miyar ka gare shi. Abdulaziz Yari yanzu tare yake da aminin shi, kuma abin da ya zo aka yi ya zo an yahe juna kuma ya wuce. Kuma ina tabbacin cewa Abdulaziz Yari Abubakar shi Mafara Malam Alshek 100% yake tare da mai girma ƙaramin ministan Najeriya His Excellency Bello Muhammad Matawalle Maradun. Saboda in za haka kalamai ka gyara kalamanka.
Akwai wata magana da shi a wannan ɗin ta haliki a faifan bidiyon sa na akan magana dattijan Arewa. Ya kaga kalaman nasa?
To ai kalaman na sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zai yiwu ba mai shekaru irin na Ɗan Bilki kwamandan shiririta ka zo ka ce duk wasu dattijawa na Arewa, ka ce dattijawan banza ne, dattijawan Itoro ne, dattijawan Sabon Gari ne. Wannan magana ba daidai ba ne. Ka teka istighfari, domin ina da yaƙini waɗannan mutane kan wanga kalami baka kyauta ba. Kuma mu gaskiya suna da mutunci a idonmu, a kuma idon 'yan Najeriya, kuma gwargwado suna da ƙana'a. Kuma idan za su zo da abu sai sun tsaya, sun auna, sun zauna, sun yi mitin, sannan su gano mai daidai, sannan su ba da shawara akan shi. Amma da ka game su gaba ɗaya, baka cire kowa ba, ka ce duk dattijan Arewa yan dattijan Itori ne, kuma ka ce musu 'yan Sabon Gari ne.
Kuma ina kiran waɗannan tsofaffin Arewa waɗanda suke da ƙungiya ta Arewa, mutane ne masu biyan buƙatar kansu, mutane ne masu haddasa rigima. Mutuƙar idan ka ba su abin da za ka ba su, to su kai ne nasu. Kar su mance waɗannan tsofaffi, tsofaffin 'yan Itori, za ka ga cewa ai ba su ce ma a zaɓi Muslim to Muslim ba, sai da suka ƙalubalanci wannan tsarin. Kuma tsari ne wannan Allah ya yi, Allah ya tabbatar da shi. Don haka tsofaffin Arewa, wannan gwamnatin ba gwamnati ce za ta kirawo ku ku ba da 'ya'yanku a sa su a waje mai maiko ko Federal Inland Revenue ko NNPC ba. Gwamnati ce ta maslaha, gwamnati ce ta al'ummar Najeriya, kowa da kowa, ba tare da kabilanci ba. Amma ku kun riga kun saba haddasa rigima a Arewa, ba ku da amfani, kun zama mushen gizaka, watan kun mutu kuna ba yara tsoro. A duk cikin ku babu wannan, ko da a cikin 'ya'yansa a cikin ku ba ku isa ku ce da 'ya'yanku su yi kaza su yi kaza ba, saboda sun raina ku, sun tabbata tsofaffi ne. Gashi nan tsofaffin 'yan Itori, tsofaffin Sabon Gari. Don haka
Kaga wannan magana ta yi muni, domin ina da yakinin cewa duk cikin wanda kake manga kalami babu wanda bai fi ƙarfin ka ba, kuma babu wanda ɗansa bai zama ina mai cewa ba, kuma yana jin abin da ka faɗi. Sannan kuma da tijan ga ko a dukiya ko a ilimi ko a wani abu, wallahi na san sun fi ka. To irin wannan kalamai haka ce wai wannan gwamnati ta mai girma shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu, gwamnatin jam'iyyar APC, wai baya da za a yi da su. To kai da awwa, me ye matsayinka a jam'iyyar APC? Wani mukami ka riƙa a matakin kasa ko a matakin jiha? Shi nake so ga ni zan gaya maka, na riƙa mukami kamar na faɗa maka na National Provost 1 APC Youth Caucus ta ƙasa, shine mai tsawatawa Na ƙungiyar rundunar matasa ta ƙasa na jam'iyyar APC, har yanzu ina bisa wannan kujera. Sannan yanzu haka a jihar Zamfara ni a sakataren jin daɗi da walwala na 'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Haka zalika duk abin da zai taɓa jam'iyya ta APC ban da buƙatar shi. Rantsuwar da ni da constitution da aka bani da abin da aka faɗa mini a constitution, abin da ake so haɗin kan 'yan jam'iyya ko mu jawo su shiga cikinta, da wanda ya shekara 20 cikin jam'iyyar APC da wanda ya ce ya wanka ya ga abin ta kai na alheri ya shigo, to duk mun zan abu guda. Amma kai ina jin kana cewa wai His Excellency Bello Matawallen Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara da kuma ministan tsaro ƙarami na yanzu, wai su kansu kana magana cewa wai agololi ne. Babu agololi a party na jam'iyyar APC. Kowace jam'iyya, ko yaushe mutum ya shigo, to kamar nan an kai cikinta, ba agololi ba ne. Kayi magana akan mai girma chairman party na jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Dan Falan Mai Katako Dogo Uban Nazari, cewa ya ce ga wancan lokaci su Abdulaziz Yari ba su da membership. Gaskiya ne. Lokacin wanda ke riƙen ƙwarya ga wannan jam'iyya shine Mai Mala Buni, gwamnan Yobe, wanda yake ni ina cikin ta tun lokacin John Odigie Oyegun yana shugabanta ta, kayan shi Adam Oshiomhole ya ansa har ta dawo ma shi Honorable Abdullahi Adamu Ganduje. Ina cikin jam'iyyar APC har ko da aka yi merger na jam'iyyar APC a garin Zamfara, a Gusau aka yi ta, a nan Zakas aka yi lokacin su Baban Mai Mangwaro su na zo da ni ina ciki. Amma sai kana faɗin wai kai duwawu ne da duwawu kamar mi nawa gare ka, mi a gare ka banda zagin mutane? Mi a gare ka? Zagin mutane ne wanda ba daidai ba ne. Abinda kake yi ni ban wata 'ya'yana su yi shi, abinda kake yi ban wata jikoki na su yi shi. In zan faɗi magana ba sai na zage ka ba, ni ba zan iya zagin kowa ba saboda ɗan kasuwa nake kuma ɗan siyasa nake kuma matashi. Sannan ka zo ka kira ma, bari in dawo ma da magana, ka ce wai su waɗannan wai 'yan koren His Excellency Bello Matawalle, ka kira special advisor na jiha, ka kira wanda adda Shinkafi lokacin gamma ya taka rawar gani kuma shi a sarkin shanun Shinkafi, ka kira Madakin Ƙaura wanda Ƙaura ya taka rawar ko ya san shi, wai ka zo ci ka ce musu 'yan kore. Wannan ba daidai ba ne. Ina mamaki da kake wannan zance. Sannan ni ba a Zamfara, a Galadima Ward nake, ward ina Galadima Ward, rumfata Mai Soda 1. Sannan gwado ina sa ido da Mai Soda 1, rumfan Mai Soda 2, Hawa Tula, Garba Ammani, Janara 1, Janara 2, Kakadawa 1, Kakadawa 2 and others. Shi ne ake kira dan siyasa. Ba ka zo kai ta hauragiya ba da cakwakiya da dumburkakiya ga siyasar jihar Zamfara. Ni ko ka ce in tai Kano in wata magana ta siyasa, ba zan yi ba dan ban da masaniya a kanta. Na kan je meeting, mun yi meeting lokacin Ganduje na deputy gwamna, Kwankwaso na gwamna. Na ta shiga meeting a matsayin wannan ƙungiya ta National APC Youth Caucus, kuma mu zanna akwai commissioner su na chieftaincy affairs, shi aka haɗa mu da shi. Amma dai ba zan shiga cikin siyasar jihar Kano ba, sai dai in musu fata alheri a matsayin su na yan jam'iyyar APC. Don haka don Allah ina kira gare ka, ina baka shawara, shawara ce nake baka. Don Allah ka riƙe shekarunka, ka riƙe tsohonka, kuma ka taimaka ka samo tasbaha ka rinka istighfari. Shi ai shi ya rage maka. Mu kan mu yanzu ban wata in kai irin ka ina siyasa. Allah ya sani siyasa kamar da kace wai su yan bana bakwai ne, ai siyasa ta yan bana bakwai ce yanzu, ta matasa ce. Kai inda ka riƙe girmanka da shekarunka, to shawara a daidai ka rinka bawa a siyasanci. Sannan akwai magana da ka yi akan wayannan special advisors namu guda biyu, wanda shi yasa ba zan bakka ba, dole yanzu in fayyace maka biri a wutsiya. Su yan ga mutanen da ke kira matasa yan bana bakwai, ai abin da nake so in gaya maka, Dan Barki Komanda, siyasa yanzu ta matasa ce, kuma siyasa ta yan bana bakwai ce, ko mutane ne wanda jajirtacci gare muna ji da su. Ka zo ka yi musu kalamai har kacce wai don sun yi ƙararka a fatin jam'iyyar APC na ƙasa, National Secretariat, wai ka ce su zuwa ga wurin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Allah shi ƙara mishi lafiya, Honorable ko kuma ce His Excellency Malam Dr. Abdullahi Adamu Ganduje, tsohon gwamnan Kano, kace su ma wuce su kai ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu Asiwaju. Wannan ba daidai ba ne. Ka nuna kare na ma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ka nuna kare na National Secretariat tamu ta ƙasa. Sannan ka mance da karin ƙazaukan da kama shi kanshi shugaban jam'iyyar AC yana matsayin gwamna na jihar Kano, His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya kai ka gidan yari, ka hito, sannan kuka shirya. Ka manta ne? Mu ba za mu manta ba. Sannan duk inda za ka ta yi ka ce Ka yi magana in dai ba haɗin kan 'yan jam'iyyar APC kake son ka yi ba, to tsakani da Allah to ka kama bakinka. Kuma har gobe da jibi mu ba abin da muke so, haɗin kai muke so a jam'iyyar mu. Mai girma gwamna, tsohon gwamna His Excellency Dr. Mala Ashek Abdulaziz Abubakar Yari, sanatan Zamfara ta Yamma, da mai girma His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatiman Sokoto kuma ministan tsaro ne yanzu ƙarami, abin da muke so Allah ya ƙara haɗa kawunan su, kuma Allah ya ƙara taimakon su, kuma Allah ka ba su nasara, kuma Allah ya taimake su. Haka zalika wannan inconclusive da kaga ansa ba kana tauso maganganu, wannan shi ma ba daidai ba ne, saboda dan jam'iyyar APC kake. Shi inconclusive in kaga an zo an sa shi, ai kotun warko ga abin da ta yi, kuma muna bi muka daga ƙara wannan kotu kuma ga abin ta ce a yi. Ai duk abin na INEC da wasu abubuwa na harkar zaɓe, in ai ba daidai ba, to za a dawo a ƙara diba abubuwan nan sala sala a gane mi at abin da a daidai. Don haka an duba an ga mu kanmu muna cikin, ni ina cikin waɗanda a masu ayyuka na harkar zaɓe a ɓangaren APC. Kai tsaye aka ce mana mu dakata, ai Birnin Magaji sai gobe ƙarfe 10 ko 11 za a yi wannan zaɓe, kuma shugaban zaɓe ya faɗi. Sannan haka ita wagga an ji abin da wanda ya zo da harkokin zaɓe na Maradun ya zo da shi, aka kiya, aka yi son rai. Duk wanda ya son rai zai ga son rai, haka rayuwa take. Bukkuyum kuma an yi unhwani da harkar nan da ƙarfin jami'an tsaro, mun sani. Ni gabana wanda ne abokin aiki na, soja ya buge shi da bindiga a collecting center na Dan Turai har ya suma. Ni ga wanda ya zo task ɗin APC wanda bai kai matsayina ma an bashi ya shiga. Kaga akwai wata ajanda, akwai ajandar da an kai, kuma ajandar nan duk aka dawo aka bi abun sala sala budewa za ta yi. Don haka an san komai a yi follow ɗin gaskiya, ka yi gaskiya, ka kare gaskiya, kuma ka yadda da gaskiya, sai Allah ya taimake ka. Haka zalika ita farfaganda gaskiya ce. Sannan ka zo da wani tsohon bidiyo wanda ya shekara kusan nawa na His Excellency tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaro ne yanzu, Bello, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, na cewa ya ce kaza, ya ce kaza kusan shekaru aru aru baya. Ai farfaganda ce. Duk ɗan siyasa ya zo kalame ka faɗi wanda don a zo a so shi, don ya samu ƙarin magoya baya. Don ka dawo da wannan mu is doesn't mean, domin wannan is a past tense, ya wuce. Yanzu matsayin da muke a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, wanda yake akwai mutane daban-daban masu taimaka a kanta, irin su mai girma sakatare Ibrahim Umar Dan Galadima, dan malikin Birnin Magaji, akwai shi dungurungumi Honorable Tukur Umar Dan Falal Mai Katako, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, akwai Ibrahim Ma'aji, akwai Yusuf Public Secretary wanda yake na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, akwai su mai aya Tsafe zonal, akwai zonal na Kaura Alhaji Sani, akwai zonal na Anka Alhaji Isa Ajiya, da kuma sauran working committee namu, EXCO da kuma chairman na party, duk suna taimaka mana a wannan tafiya. Mu wannan jam'iyya yanzu no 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 no, me nake so in ce, no tribalism, no discrimination, tsinciya maɗaurin ku guda muke. Don haka don Allah ka dan saurara.
Akwai wata magana da Dan Marke Komanda yi akan na farko, shine maganar motocin da ake ta maganganu a kansu a jihar Zamfara da kuma abin da ya shahi biyan albashin ma'aikatan jihar Zamfara. A ba ka ganin cewa a waɗannan maganganun da ya faɗi duk ya faɗi su ne akan gaskiya ce?
A gaskiya shi ma inda magana da yake faɗi ba daidai ba ne. Ya kamata ya zo ya bincike abun da ke faruwa a jihar Zamfara kafin ya je ya tsaya ga kafa sadarwa yana faɗin abin da ba daidai ba. Abin da muka sani, shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, duk wanda a zan gwamna in zai tafiya, na ɗaya dai zai sai sabbin motoci ya aje sabon gwamna, shi ma ya sai ma kanshi sabbin motoci ya tai da su, ko kuma ya tai da waɗannan tsohin da yake bisa gare su, amma ya sai ma sabon gwamna sabbin motoci ya aje mishi. Wannan an yi duk abin da aka yi gabana ake yi. Kaga don ya ɗauki motocin shi ya tafi da su, abin da ma abba bai sai sabbin motoci ya ban mashi Dauda, His Excellency Dauda Lawal Dare, to bai ban mashi ba. Sannan cikin motocin da yake magana akwai gob gob na gani da Passat wanda ke suna da lamination, cire su an kai su, donation ne an ka ba gwamna, ko mu an ba mu donation na babura don mu ba mutanen mu, to su ma na ga an kwashe su. Akwai ma wata mota da na gani Hyundai, ƙofa guda ce ƙofa biyu, wadda shi mai girma tsohon gwamna ministan tsaro ni ya ba ni so mai ita, kuma ya siya ya biya da kuɗin shi, ita ma na ga an sa ta ciki. Kaga bai sani ba. Sannan akwai motocin da na gani na healthcare, dan ya kawo su akan yayi asibitota batun loka gama na healthcare, to ya so musu yan motocin nan babura don an bayar, sai ko masu kafa ko kwara biyu ce ta rage ko biyu, to yana a matsayin gwamna dan ya aji kwara uku, dan in wani yana buƙata ba, ai ba laifi ba ne a sai gwamna kwansa har da suna ga an kwaso. Kaga wannan kamar dai ana son cin mutuncin shi ne, ko ba a cin mutuncin shi. Sannan ana magana da an yi magana sai ka ji ita sabon gwamnati ce a yi motoci an ba an hitar da miliyan kaza. Motocin da suke kira a kira masana. Na farko dai mai girma tsohon gwamna ya sayi motocin security Hilux 4x4 Ya ba security daban-daban, soja ne na sama, na ƙasa, ya ba Road safety, ya ba immigration, ya ba abin nan, ya ba civil defense, ya ba ga sunan dai duk an ba su. Sannan aka ɗibi na jami'an tsaron za su ga daji aka ba su. Kuɗinsu suna da yawa, ba za a faɗi wannan ba. Ya zo ya so motoci na kashe gobara, suna da kuɗi, duk suna cikin motocin da ake kuɗi ya sa ciki. Sannan ya so babura wanda aka ba 'yan community guard, wato 'yan sa kai, don a taimaka bisa ga halin da muke ciki. Sannan mutum ne wanda ya taho ya gina wata wuri da ake ce ruga, wanda zama ne an kai na reconciliation tsakanin shi da barayin nan da abin aka suka ce sai an musu wuri inda za su yi da burtali da wurin mi da makaranta da ya gina. Shi ma an soke shi, ba aiki ba ne. Su ne ce suna son wannan abu. Kaga maganar motoci da Dan Balki Kwamanda ke yi, wannan magana ba daidai ba ne, saboda gwamna, kamar yadda na faɗa ma, na ma bayani da bai haka abin yake. Sai kuma magana da aka zo ake cewa wai Dan Balki Kwamanda ce wai bai yi aiki ba. Mutumin da ya isko muna cikin masiba da tun Najeriya babu wanda a cikinta ta jefa Qur'ani cikin shadda cikin masai. Duk Najeriya ta system ba wanda a cikin wannan matsala. Wai ya taho ya yi, Allah ka kare littafin shi, amma sai in shugaba shi ma zai ba da tashi gudunmawa. Allah ya zo wannan abu ya kawo lokacin His Excellency Bello Matawalle, wannan abun a yaba ne kuma ya yi aiki. Na biyu, ya zo ya siya sarakuna ba su da motoci, Cadillac, irin motocin nan naji da huɗu wanda ko shugaban ƙasar America wallahi yana amfani da wannan motoci. Ba a yaba akan wannan ba, duk suna cikin kuɗin motocin da ake faɗi. Ya taho ya sema uwayen ƙasa motoci Hyundai, shi ma abin ayaba ne. Ya zo ya sema alƙalai motoci, duk abin ayaba ne. Sannan aka zo ana complain wai gyaran Government House. To Government House ana kuma gyaran ta. Wancan lokaci mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Abubakar Yari ya so ya gina wata Government House nan, barakallahu, nan hilin Government House yake. Aka auna aka ce gina ta 3 billion, biyan compensation na mutane da an nan hilin 3 billion. Ya ga 6 billion, ya ce kai, ya dawo na yayi compartment guda biyu cikin Government House, ya ce ya so ya manage ta aiki nan, kuɗin ya matalakawa aiki, ya musu godabu da kuma ruwan sha da sauransu. Kaga shi ko Matawalle tun da ya yi godabbu for tun lokacin gama nan ta Emirate, sai zo shi kuma ya ce to bari ya gyara Government House ɗin ga don a samu sauƙi baki da sauransu. Kuma alhamdulillah mun ji daɗin ta. Ya zo majalisar dokoki, wallahi tallahi in ka shiga sai ka ga bera na yawo cikin majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Ya zo ya gina wata sabuwa concrete wanda ga duk wani ɗan majalisa zai zo 36 state ɗin ga a ƙasar mu Najeriya babu shakka shi. Kaga shi kan shi ya kamata a mishi adalci akan wannan. Ya zo healthcare ɗin ga da yi portin local government ta emirate, kuma ya siyo wannan yan abu masu kafa uku, babura, duk kuɗi ke yin su. Amma sai a dawo ya zo ga gabarin gama ga airport da suke magana da ai magana a ce airport ɗin ga waccan gwamnati ina tare da ita. Mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Abubakar Yari ya auna ya buga har abin gan azatun bin abin, ya ga kuɗin da wannan za ta laƙumewa, ƙara ya je wurin talakawa ya ga me ya kamata ya musu. Ya ga kai, a dakatar da wani abu. Shi wanga ya zo ya ga to bare ma airport ɗin ga, ya zo sai da ya kashe makon da kuɗi. Ya zo wai ma sai an ka zo titunan ma da yawa sai a sa gireza, wai sai a ci kayan ma a zo a diba wannan sai a yayi. Ai ba a yi mishi adalci ba. Sannan ita airport ba wai da an yi gini aka, a'a, sai an ba abin daban yake da gini. Jirgi ka sauka da wasu manyan abun ga ya aka yi gini aka yi mai, sai a bashi wata 2 ya sha ruwa, ko wata guda ko wata 3, sannan a ɗora wani abin da za a yi. Amma aka zo duk abin nan ba a yi mishi adalci ba, duk aka yi ta soke wannan abu. Kuma ba haka bai haifar ma al'ummar jihar Zamfara da mai ido. In mutum ya zo ya aiki baki inda ya tsaya, sai ka auna kai ko sai ka dora da inda ya aje, sai a samu ci gaba. Mun ga misali ga mai girma tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi akan magana wannan Yariman Bakura Hospital. Shi ya fara ta, ba shi ya kare ta ba, Abdulaziz ya kare ta. Sai ma'aikatar kuɗi haya ake yi, Mahmud ya fara ta, His Excellency Abdulaziz ya kare ta. Akwai wurare daban-daban inda mun isko His Excellency Mahmud ya fara, Abdulaziz ya da su. To amma ga gwamnati da zuwa da ta zo, sai ga mutum ya tawaye ga kangon gida ko kangon asibiti ya tsaya an ɗaukai hoto, wai ni ne SA na mai binciken gaza, shine Faruku Rijiya, dan zai mission name ɗin shi, sai a ɗauki hoton shi. Sai to gwamnan shekara 4 iya faro aiki, ai abin da ya kai cika shekara 4 sai yi da aikin da zai yi. To amma ya ɗauko aikin ga abin da kaddara Allah ta faru, kuma yanzu muna kotu, an zo ana ɗauka hoto ana cewa kaza kaza. Wannan ba adalci ba ne kuma ba daidai ba ne. Ina magana a gwamnatance, Abdulaziz dai da Bello Matawalle. To alhamdulillah, sai kuma wata matsala da ke faruwa a faɗin jihar Zamfara, wanda kai Dan Balki Kwamandan shiririta baka san wannan abu na ma'aikata wanda suka yi aiki da tsohon gwamnati. Wannan ma'aikata ne, suna da haƙƙi. Ka zo ka rubuta ka aje ka yi aiki da gwamnati, in kuma aka ƙare ka dawo ka rubuta ka dawo ma aikinka. Sun yi bi duk ƙa'idodin da za a bi.
Na shiga waccan gwamnati da kuma ta yadda aiki, kuma sun dawo sun aje sun zo, amma an kasa biyan su, amma kasa ansa su. Kullum sai a ce kaza za su yi, kullum sai a ce kaza za su yi, an kasa. Akwai ma wasu ma'aikata yanzu ba a biya su ba, in baka sani, wanda su thumbprint ne, su ma sun yi thumbprint, sun yi thumbprint har hannun su ya langwashi. To kaga in za a yi adalci, abin da duk ka isko ka dora bisa ga abin da amma ka tantance na gaskiya. Don haka yanzu ma'aikatan da suka yi aiki da waccan gwamnati, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, suna cikin halin kaka nake yi. Ina kira ga wannan gwamnati, sabuwar gwamnati ta His Excellency Dauda Lawan, kadiba ma wa'annan ma'aikata waɗanda kusan wata 4 ko 5 yanzu ba a biya su ba, ba su ma san halin da suke ciki ba. Wannan ba daidai ba ne. Ana ba da shawara a matsayina na ɗan Zamfara, kuma wanda adda haƙi Zamfara, kuma wanda ya kamata in haɗa ma gwamnati inda ta yi kuskure, ina da wannan dama. Wanda kuma kai Ɗan Bilki Kwamanda, ina baka shawara, ni ba zan zage ka ba tsakani da Allah, amma dai ina baka shawara matsayin shekarunka, to ka tsaya ka nemi abinci gwargwado inda ka nema abinci. Amma na ƙara maimaitawa, kai ba masoyin Malam Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ba ne, domin za a sa ma bidiyo, a sa mai bidiyo ya ga inda yake cewa a zaɓi Sanata Akpabio, a zaɓi Sanata Barau Bara'u yake kowa. Sannan ya zo ce duk wanda ya hito neman wannan kujera, in dai dan arewa maso yamma ne, to shedani ne ko ba bai son ci gaban ƙasar Najeriya. To wannan shine kace kana son mai girma gwamna Abdulaziz Yari. Daga ƙarshe ina godiya ƙwarai da gaske da wannan gidan talabishin na Bibredi TV, wanda yake yana ayyuka daban-daban na 'yan siyasa, 'yan kasuwa, kowane hauji. Mai especially ma ya ƙware wajen taimaka ma mutanen da ba su da ƙari, ko wanda aka zalunce su, ko waɗanda suka ce aka yi wani abu na daban wanda bai dace ba. Kuma ina ƙara jinjina mishi, kuma in Allah da zai in Allah na ƙara faɗi da aka buɗe wannan gidan talabishin na Mai Biredi TV, ɗaukakar da zai samu, wallahi tallahi Allah ɗaya san alheri, kuma Allah ya taimake shi, kuma Allah ka ƙara ruwa mishi asiri duniya da lafiya, mu kuma Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.